سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 11, shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi. Muna cikin kuma falalar sahabi na biyu, wazirin Annabi na biyu, shine Sayyidina Umar. Ina jin za mu tashi wani babi da ya kulla mana falala ta ilmu Umar ko ilmu Umar ko an yi shi. Jaddu za mu tashi ko jaddu Umar wajuduhu ko dan har gairata din can ma mun yi gairata Umar ko. Malam ya ce daga cikin falala ta Sayyidina Umaru, ga wata falalar da malam ya kulla mana ita, ita ce jaddu Umar wajuduhu. Sayyidina Umaru malam bai da sakaci. Jaddu, an gane, rashin sakaci. Wato kenan ya kamar za mu fasara shi, kamar wato an ce wato rashin wasa ne shine jaddu. Kowa yana shayin Sayyidina Umaru. Ina ga ce jajircewa, an gane, jaddu Umar, jajircewar Sayyidina Umar, wa mai wajuduhu, da kyautarsa. Wannan wata falala ce tasa ta musamman da Allah ya masa ma a cikin sabon Annabi. Ina fata an gane, yana da wata irin karisma, ina fata an gane, wacce kowa in ya ganshi sai ya shayinsa. An gane, ba shi da sakaci, yana da ƙoƙari. An gane, shine ma'anar jaddu Umar wajuduhu. Qala al-Imam al-Bukhari: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر هو ابن محمد أن زيد بن أسلم حدثه عن أبيه قال سألني ابن عمر، ابن عمر ne tambaye ni an ba'd sha'anihi, daga ba'adin wasu daga cikin sha'ani, ya'ani yana nufin sha'anin Sayyidina Umar. Ya tambaye ni daga wasu ɓangarori na sha'anin Sayyidina Umaru. Ya ce fa akhbartuhu, sai na bashi labari. Fa qala, sai ya ce da ni: ma ra'aita ahadan, ni dai ban taɓa ganin wani mutum ba kaddu da ɗai ba'da Rasulillah, bayan Annabi, min hina qubida, tun daga lokacin da aka karɓi ran Annabi, kana a jadda, wanda ba shi da wasa, shine a jadda, ba shi da sakaci. San akan samu shugaba, ga an samu yasa kar ku zaɓi shugaba mai sakaci. An gane, ku samu shugaba irin wanda ba shi da wasa. Ina fata an gane, shine jaddunan fa a jadda. Ina fata an gane, kamar akwai wani mawaƙi da ya rinƙa yi wa wani shugaba da aka yi a baya na siyasa, ya rinƙa yi mar nasiha, yana ka juri mulkin jama'a da kyau da adalci, batun amana a riƙa a bata inganci, bibiyar aiki, kada a rinƙa, an gane, lalaci. Na ce a'a, ni na gyara mabaitin, na ce ka ce kada a rinƙa sassauci. In ka ce kada a rinƙa lalaci, ba zai baka ko ɗari ba. Na fata an gane, ni na gyara mabaitin, na ce a'a, ka ce kada a rinƙa sassauci. Sai ce yawa yawan yan aiken ku su suke ja muku tsinuwa. Wannan baiti yayi, shugaba ya cancanta a yi wannan nasihar. Dan Allah ana ganewa, sai na Umar bai da sakaci, kada a rinka ainihin sakaci. A jadda, wanda yake, an gane, wato mai ƙoƙari mara sakaci, wa ajawada, mafi kyauta, ba shine mahallin karatun ba. A jadda wa ajawada shine dalilin da malamin nan ya fitar mana da fiqhun jaddu Umaru Umara wajuduhu ko. Inji Umar, inji Abdullahi dan Umar dan Sayyidina Umar, yace wallahi bayan Annabi ne, dan Annabi ya fi so in dai kyauta ne. An gane, in ka ga Annabi ba za ka ce kuma ka ga wani ba, amma shi ma baka ji ya ce ba'a da ma qubida Rasulullah ba. An gane, mihi na qubida, tunda aka ɗauran Annabi, bayan ɗaukar ran Annabi babu wani. Yace ban ga wani Wanda yake da ƙoƙari ba, an gane, ba shi da sakaci, kuma mai kyauta. Alan ana buƙatar mu zama masu alheri, masu kyauta. Yau gashi karatu muke ji, sai ka ga malam kana zuwa makaranta amma baka da kyauta, baka da alkhairi. Allah fa cewa yi anfiq unfiq alaika, ka bayar sai in baka. Wani sa'in wallahi al'azim talaucin da kake fama da shi rashin alherin ka ne, ka manne hannunka ne, baka bayarwa ne. Ya bayar, saki ka gani, sai Allah ya fi baka. Muna cutar kanmu, na rantse da girman Allah muna cutar kanmu. Dan Allah ne, alƙawari ne na Allah, hadisi ne, an fiqa unfiq alaika. Allah ne yake faɗi, bayar, ciyar, ni ma sai ciyar da kai. An gane, ga mala'ikun nan da Allah ya wakilta su, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Ɗaya yana Allah duk mai bayarwa linka masa, ɗaya yana cewa duk wanda ya riƙe hannunsa baya bayarwa Allah jarrabe shi da talauci, kai ma manne masa, Allah kar ka bashi. Mala'iku ne ba suke wannan addu'ar, ɗaya yana gabas, ɗaya yana yamma. An gane, a jadda, an gane, wato wanda yake da ƙoƙari, wanda ba yi da sakaci bayan dai annabi, wa ajawada, mafi kyauta. An gane, hattantaha min Umar bin al-Khattabi, ya ce wallahi ni dai ban gani ba sai da na ga ta tike zuwa sai da na Umar dan Khattab. Waɗannan abubuwan sun tike ga wajen sai da na Umar dan Khattabi. An gane, ƙoƙari da rashin sakaci. An gane, ba shi da wasa, ba shi da sakaci, ga yawan kyauta da alkhairi. Bayan annabi da ban ga wani irin sai na Umar ba. Da Allah ita ce ɗaukakar, ita ce falalar. Sai yasa a zamaninsa, a zamanin da ya halifanci har ya gama halifanci, wallahi munafukai, fasikai, fajirai, yan shi'a, wallahi ba wanda ya motsa, ba wanda ya motsi ko musu kala zarra, wallahi babu wanda ya motsa. Sai da bayan ya tafi tukun. An gane, sai da bayan ya tafi sannan munafukai suka fara fitowa, har yau suke bayyana malam, suna cutar da musulunci. Amma wallahi har ya gama halifanci babu wani mana munafiki, ballantana wani dan iska ya zo Madina ya iskanci. Amma bayan tafiya annabi har ɗan dauda suka zo Madina, daga Iran aka sufurto su daga Iran. An gane, yan daudu wai su zo Madina don su ɓata al'umma, don su zo su yi daudanci, al'umman musulmai su kalla su kwaikwaya. Ka ji asalin yan daudu, wallahi daga Iran aka turo su don su ɓata society al'umma, kamar yadda mu ma yanzu haka ake mana. Sai a ɗebo 'ya'yan iska fajirai, an gane, wani sa'in ma namu za a gayyata a ba su daloli, a ce ku je ku shigar da munanan halaye cikin al'umman musulmai. Wallazina yuhibbuna an tashi alfahisha, ku je ku yada alfasha a cikin al'ummar musulmai, lahum azabun alimun, Allah ya ce suna da azaba mai radadi. Wallahi gayyata su ake yi, ba su kuɗi ake yi, ai da sunan wai su musulmai ne. Kai kuma kana ganin dan uwanka musulmai ne, in arne ne da yanzu mun mare masa dan kira ko musulma ce ya ta fito tuku tuku, ta fito tsirara, kaga dan iska musulmi ya fito yana iskanci, an gane, yana yadawa, sai ya ja yara, ya ja samari, sai su rinka yi tun biyan sa aka yi dan ya zo ya yada albasha cikin al'umma. Ya sani azaba mai raɗaɗi ta tabbata a irin waɗannan masu ɗabi'o'in. Dan Allah kuna ganewa, wallahi a sa wannan sai na Umar baka isa ba wallahi. Sai bayan ya tafi, sai bayan sai na Usman ma ya tafi, sai da na Ali ma ya tafi, aka turo 'ya'yan iska. An gane, suka ringa zuwa Madina, saboda waɗanda suka yi shugabancin a lokacin masu rauni ne mala. Ina fata an gane, masu rauni ne. Ana gane karatun da kyau? Karatun ya fita ko? A jadda wa ajawada, wanda ba yi da sakaci, sannan ga kyauta. Ban taba ganin irin sai da na Umar ba bayan me? Bayan annabi ne. Abaqariyat Umar, abaqariya ta sai da na Umar shine ka ce kaifin ƙwaƙwalwa. An gane, intelligence, intelligent da kuke cewa, an gane, shine mutum mai kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa. An gane, shine abaqariya ta Umar. Annabi ne ya ambace shi da abaqari. Sai na Umar yana da kaifin tunani da kaifin ƙwaƙwalwa. Wannan ma wata falala ce tasa ga karatun nan. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير، حدثنا محمد بن بشير، حدثنا عبيد الله قال حدثني أبو بكر بن سالم عن سالم عن عبد الله بن عمر، دقى عبد الله بن عمر، أن النبي عبد الله بن عمر يتي النبي قال يتي: أريت في المنام، أن نونا من أبتي، أني أنزع بدلو بكرة، ni ina jan ruwa da wani katon guga, ala qalibin, a wata rijiya. Ni a mafarki na gani. Mafarkin annabawa gaskiya ne, duk abin da annabi ya gani a mafarki tabbas ne malam.
Faja Abubakar, ina jan wannan ruwan da wani guga ƙato, ni annabi aka nuna mun kaina. Sai na Abubakar ya zo, fana za a zanuban, sai ya ja guga ɗaya, au zanubaini, ko kuma zanubaini, guga biyu, na za an ja da'ifan, wanda yana da rauni. Wallahu ya gafiru lahu, ku sani fa Allah ya gafarta sai na Abubakar. Wannan jan da yayi da rauni ba yana nufin ja ne na raunin imani ko na raunin addini ba, a'a, ba zai daɗe a shugabanci ba ne, shine abin da ake nufi. Guga abi ɗaya aka ce ko guga biyu ko shekara 2 yana halifanci, shine wannan abin da Allah ya nuna sai na Rasulullah. Sun maja Umar bin al-Khattabi, sai na Umar ya zo nan haɗa, fastahalata garban, wannan guga na sayyidina Abubakar ɗan ƙarami ne shi, sai ta koma ta zama garban, an gane, ƙaton guga. Falam ara abaqariyan, annabi ne ya samu abaqari, ban ga abaqari ba, shine mai kaifin ƙwaƙwalwa da tunani, ya fari fariyahu, da ya ja ruwan nan irin jan ruwan sayyidina Umaru, hatta rawiyan nasu, ya rinka ja. Aka sanar da ake jawo ruwa, ya ana bawa shuka ko ana bawa kai masu dabbobi, ko kuma wanda zai zo ya ɗiba, an gane, a rinka jawowa ana kwarara shi a mai katon daro, ko kuma ku zo da botukanku ku yi ta ɗiba. Banga wanda ya rinka jin ruwan nan yana kwarara shi ba, ana sha har sai da mutane suka ƙoshi. Wa darabu bi atanin, suka koma garkensu ko suka koma gidajensu, dabbobin nan suka koma gidajensu suka huta, an sha an ƙoshi. Dabbobi raƙuma in suka zo suka sha ruwa, bayan sun je sun yi kalaci, sun yi kiyo, suna tafiya ainihin rijiya ne a jawo ruwa ko a rinka zubawa ana ba su, suna sha suna sha. In suka sha suka ƙoshi, ba abin da suke, su koma inuwa su kwanta. Ban ga kamar sai na Umaru ba. Me yake nuna mana? Sai na Umar ya daɗe yana halifanci, shekara wajen 15 yana halifanci. Shine dalilin daɗe wannan da har sai da musulunci ya faɗaɗa. Ka gane da yake cewa hatta rawiyan nasu, har sai da mutane suka saya suka ƙoshi, wa darabu bi adanin. Lallai a zamanin Sayyidina Umar mulki halifancinsa da musulunci sai da ya kawo har ƙasar nan, har Najeriya ya da ya zo a zamanin Sayyidina Umar ne, gabas da yamma. Sabanin sayyidina Abubakar a iya ƙasashen Larabawa ya tsaya, waɗanda suka yi bore ɗin nan ma ya daddawo da su, suka yi ridda aka daddawo da su. Shi ko daga nan ya danna ya naɗa kwamandodin yaƙi, shine fa har Iran, har Iraki aka tafi nan, ina fata an gane, Sham aka tinke zuwa ainihin Surum, aka danna aka tafi har Misra. Sanda musulunci ya shiga Misra shine ake sa ran ya shigo Najeriya. Isa na ce muku an Najeriya saboda muna da alaka da Misra, an gane. Ina yaro mutanen Misra suna zuwa gidanmu, su zo su yi fatauci su koma. Hanyar tana nan ɗoɗar tun daga ainihin Katsina, ta nan ake biya har Misra. Saboda haka ta nan musulunci mu ma ya shigo mana, fatake ne suka kawo mana shi. Duk tarihin da zaka ji na Najeriya, an gane, fatake ne suka kawo mana musulunci. Daga baya sufaye suka zo suka ƙara jaddada shi. Dan Allah ana ganewa, amma fatake yan kasuwa. To Misran nan ta nan ake sa ran ya shigo mana ta hanyar me? Ta nan in ka danna zaka tafi har Nijar, daga nan zaka danna, an gane, kai ne su Libya, su Sahara nan zaka danna hancan, an gane. Ta nan ya zo suka zo Kawara, daga Kawara aka danno ake sa ran ya shigo har Kano tun zamanin sai na Umaru. Wannan shine falam falam da yake cewa ara abakariyan, an gane ko? Abakari shine waɗansu suka ce wa huwa as-sayyidu, shugaba. Ban ga wani shugaba ba. Qalahu an-Nawawi wa fi ma'anahu aqwalun akhar. A wasu ma'anin suka ce akwai wasu maganganu daban. Wasu sun ce abakari shine wanda yake gogaggen mutum mai kaifin nazari, mai kaifin tunani. To kuma an ce ma sayyid, ai ba a ba mutum shugabanci sai wanda ya haɗa quality da quantity, an gane, waɗansu siffofi, an gane, na shugabanci: kaifin nazari, kaifin tunani, rashin shayi, rashin tsoro. Ina fatan ana ganewa da kyau ko? Duk ina ƙarƙashin ma'anonin da an gane da yake cewa fi aqwalun akhar, duk ya tattare a cikin kalma abaqari. Annabi ne ya ambace shi da abaqari, malam. Sai yasa wani mutum da ya tashi wai zai ci mutuncin sabon annabi, hususan sai na Usman yake mutunci, ka gane, ya ambaci sayyidina Abubakar abaqari, abaqari ta Abi Bakar, ya ce abaqari yatu Umara, ya ce abaqari ya ta Ali, wai duk sai da ya ambace su da abaqari.
Yana sana wani mutum ne, ina nan ina ce ko ina jin Mahmudu Abbas ne ake ce mar Aqad, al-Aqad, wani rubutun adab ne a Misra aka yi shi, yana daga cikin malaman adab. An gano wannan, na ga muku ne saboda karanta littafansa zai batar da kai. An gane, littafai ne na adab za a karanta. An kaje za a karanta littafan adabul hadis. In ka karanta adabul hadis a jami'a, lalle za a karanta tarihin littafan Mahmud Abbas. Nake jin Aqad ake ce ni na manta sunansa saboda fasiki ne. Na fata an gane, na manta hakikanin sunan. Yace abaqariyata Abi Bakarin, ya ce abaqariyata Umar, ya ce abaqariyata Aliyun. Wai bai yi wa Sayyidina Usman abakari ba. Bai ce, ya ce sai ya ce an gane, wato khilafatu Usman bin Affan. Ba na akwai wani malami na munci sunansa da ya fata fata ya ce Sayyidina Usman ya wadata da abakariyarka daƙiƙi da kai. Ya ci mutuncin Sayyidina Usman ne a mulkinsa. Wai waɗancan sun yi mulki an dace, Abubakar da Umar, wai ya ce har Sayyidina Aliyu ma ya dace a halifancin da ya yi, amma Sayyidina Usman wai bai dace da halifancin da ya yi tun da an mabore ƙarshe ma yanka shi akai. Dan Allah ana ganewa, a takaicen takaicewa ya ringa ambatan Sayyidina Usman da lusari, ko iyazu billahi. Kuskure ne, ba daidai ba ne, ba shi da mutunci. Yana sane dan a bata a ci mutuncin Sayyidina Usman ne. Ina fata an gane, ba haka ba ne. Haka wannan littafai ina gaya muku ne saboda za ka karanta su burge ka, iya larabcinsa, iya surutunsa, ka gamsu, ka ga ya yabi waɗannan, ya zo ya ci mutuncin Sayyidina Usman, ka yadda kuskure ne. Sayyidina Usman ma abakari ne shi ma. Dan Allah ana ganewa, babu wanda daga cikin halifofin Annabi da Allah ya zaɓe su suka halifancin nan ba abakari ba. Shi ma intelligent ne. Wannan abu da ya faru gare shi, dama Annabi ya faɗa zai faru gare shi. An gane, na bore da aka zo aka yi, tare da cewa ya yi mulki tsawon shekara 6, an ji daɗinsa, mulki na adalci, mulki na mai kyau malam. An gane ko? Kai, abakari ya sayar na Usmanu ma sai a ce ta fita kowa. Mutumin da ya sacrifice ɗin kansa, ya ce baya son a kashe mutum ɗaya. Ai ba daidai ba ne kai ai ta kashe talakan ga kai kaɗai kana nan kana rayuwa. Ba ka suke ba zaliman yanzu? Ko ba ka suke ba zaliman yanzu? Eh, yana nan akan mulkin amma ana ta kashe talakawansa, ba abin da ya damar. Gwanda ka ce kai da Allah ku saurara, in ni kuke so ku kashe a kashe ne da Allah, talakawa su wanzu, talakawa su rayu. Mulkin nan kuke so, na haƙura da shi, talakawa ku zo ku yi, talakawa su rayu, a yana kashe talakawa. Lallai a karanta tarihin sai na Usmanu shine ka je ka karanta, in za ka karanta tarihin su mai kyau da za ka gamsu ka ƙaru, ka karanta tarihin Abubakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali na Muhammadu Sallabi, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad As-Sallabi. Wani mutumin Libya ne, yana daga cikin wanda ainihin wato Kaddafi ya fatattake su, ya kore su, saboda malami ne na sunna. Ka san haka ya ringa karkashe malaman sunna, sai yasa shi ma Allah ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Ina fata an gane, ya fito ta kwatami suka harbe shi, suka je suka ainihin wurgar da gawarsa. Ya ci mutuncin malaman sunna malam. Ina fata an gane, Allah kuma ba zai ƙyale shi ba. Sai yasa ba ga ya wulaƙanta ba zai mutu? Ko ba gani ba, ko ba ku ji ba? Haka ya fatattaki malaman sunna daga garin, duk suka ringa guduwa, ko dan garin ne kai. Shine ya tafiya sa ainihin wato Madina. A can ya rayu, ya yi littattafai ɗirka ɗirka kamar waɗannan, duk tarihi ne. Sai da na Abubakar daban, sai da na Umar daban, sai da na Usman daban, sai da na Aliyu daban. Ku karanta za ku ƙaru. Zai bi ma diddigi, ya tattake ma matsaloli, ya kawo ma kissa ingantacciya a tarihin waɗannan bayan Allah. Duk abin da bai inganta ba kuma zai kawo shi, ya tattauna ma shi, ya ruguza ma shi. Littattafan sa ya cancanta ku karanta. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. Sannan bayan haka ina jin Dakta Muhammad Sani ko Rijiyar Lemo, babban malamin mu, shi ma ya takaita tarihin nasu na Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali din, ya rairaye mana tarihin su a taƙaice, takaitattu. Ina fata an gane, kanana shi ma diyayi su ana samu su kuma kasuwa. Qala li Imam Muslimun: حدثنا حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبر أنه سمع أبا هريرة. Ya ji Abu Huraira ya kuli yana cewa sami'tu Rasulullah, na ji Annabi ya kuli yana cewa baina ana na'imun, ina cikin bacci, ra'aituni, sai na ganna ala qalibin, irin wancan hadisin ne, akan wata bakin rijiya, alaiha dalon, a rijiya akwai guga, fa naza'tu minha, na jawo daga cikin wannan rijiyar, na jawo masha Allah, iya inda Allah madaukakin sarki ya so in ja.
Ruwan da na ja daga ciki. Sun ma'akhadha Ibn Abi Quhafa, sai dan Abi Quhafa ya zo ya karɓa, yana nunawa bayan annabuwa zai dora. Annabi annabtaka ko yayi kira zuwa ga Allah, an shirya ko wa zai dora? Sai na Abubakar shine ya karɓa din. Fana za a bi hadha nuban, sai ya ja guga ɗaya, au zanubaini ko guga biyu. Wa fi nazaihi ajan sadafun, akwai rauni, ai ba daɗewa, bai daɗe ba malam, sai na Abubakar ya rasu. Shine wallahu ya gafira lahu, Allah fa ya gafarta mar da'afahu, wannan raunin, dan kar ku ɗauka rauni ne na me, na imani ko na wani abu. Na fata an gane. Bai daɗe ba a halifancin sa ya rasu. Sun masta halata garaban, sai ta juya wannan gugan, yana ga ta dawo katon guga. Fa akhadha Ibn al-Khattabi, sai Ibn al-Khattabi ya danki wannan gugan. Falam ara abaqariyan, nan ne mahallin karatun, ban ga wani wanda yake mai ƙwaƙwalwa ba, mai kaifin basira ko mai himma da ƙoƙari minan nasan daga cikin mutane ba. Yanzu naza'a Umar bin al-Khattabi, da ya rinka jin ruwan nan irin ja na sayyidina Umaru, hatta da rabban nasu bi hadanin, sai da mutane suka sha suka koshi suka koma guraren zaman su suna hutawa. Ai ma'ana yayi shugabanci, shugabancin da mutane suka gamsu da shi, shugabancin da musulunci ya shiga kurfa kurfa, ya shiga ko'ina, aka samu nutsuwa, aka samu kwanciyar hankali. Shekara wajen 12 yanayi. Dan Allah ana ganewa, sai da ya kai musulunci gabas da yamma, kudu da arewa, duk sai da musulunci ya kai wuraren a zamaninsa. Ina fatan an gane. Zamanin Sayyidina Usman da ya zo an dora, amma ba yawa. Zamanin Muawiya shine wanda ya dora da yawa, ya kai musulunci har ƙasar China, ya kai musulunci har ƙasar ainihin Turai a zamanin Muawiya. Da Allah ana ganewa. Umar al-Muhdisu, a Umar al-Muhaddasu, Umar yana daga cikin al-muhaddath, wato wani abu da Allah yake mai ilhama, an gane, na wani abu da Allah yake mai ilhama. Daga cikin irin ainihin wato falala da darajar Sayyidina Umar, yana daga cikin muhaddasu, wanda Allah yake haifar da wani abu na alkhairi a hannunsu, shine al-muhaddasu din a nan wajen. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا يحيى بن قضاة حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله، النبي يتي: لقد كان في من قبلكم من الأمم ناس. Lallai daga al'ummatan da suka gabata kafin zuwanku akwai mutane da aka samu muhaddathuna, masu ainihin wato zuwa da wasu abubuwa na basira, abubuwa na ci gaba, an gane, na al'umma, akwai su. Wasu malamai suka ce, an gane, kalmar tafsirin muhaddasuna gashi nan mulhamuna, wana kamar yadda Ibn Wahabin ya karbo, kama inda Muslim aqbal hadisi tafsirin muhaddathuna, Imamu Muslim ko kuma Imamu Bukhari din yake cewa mulhamuna, akwai wanda Allah yake wa ilhamar wasu abu na alkhairi da in suka faɗa sai ga abin ya tabbata, ko kuma sai su zo su yi wani abu wanda al'umma za su amfana. Mulhamuna kenan, shine muhaddasuna. ونقل النووي عن البخاري قوله، إمام البخاري يأتي يجري الصواب على ألسنتهم. ما معنى محدثuna? Waɗanda daidai, kalma ta daidai ko magana ta daidai tana gudana akan harshen su. In suka faɗi magana sai ta dace da wahayi, in suka faɗi magana sai ta dace da maganar Allah, maganar annabin Allah. Daga cikin waɗanda suka gabace ku, Allah ya yi irin waɗannan mutanen waɗanda Allah yake wa ilhama ta ainihin faɗin wani magana ta alkhairi. To fa in ya kufi ummati, idan ni ma al'umma ta ahadun akwai irin waɗannan mutanen, fa innahu Umar, sai na Umar ne. Haka yi yana daga cikin mulhamuna na bakin sun da ya gajerin magana ce ta annabawa. Daga cikin Bani Isra'ila an sami rijalun, wasu mazaje, yukallamuna min gairi an yakunu anbiya'a, suna faɗar maganganu na ilhama, maganganu na daidai na ilhama. Maganganun nan suna gudana a bakin su ba tare da cewa kuma annabawa ba ne. An zama magana ya ga maganan nan malam ta yi daidai da wani annabi ya taɓa faɗa ta a baya, ta yi daidai da wahayi. Fa in yakun min ummati minhu ahadun, idan daga cikin al'ummata akwai iri-irinsu, Akwai wani daga cikin ire-irensu? Fa Umaru, annabi ya ce sai na Umar ne. Kuma an samu wannan wata falala ce, wata daraja ce ta Sayyidina Umar malam ita ma, cewa waɗanda Allah yake gudanar da faɗin daidai da faɗin alheri a bakinsu, su zo da wani abu wanda al'umma za su ƙaru da shi, Allah ne zai musu ilhamar abun, kuma ba annabawa ba ne. A al'ummar da suka gabata da Allah ya yi a cikin Bani Isra'ila an samu irin waɗannan, an gane su ma a matsayin malamai ne. In za a samu a cikin wannan al'ummar ta, annabi ya ce Sayyidina Umar ne, kuma an samu din shi din ne. قال الترمذي: حدثنا محمد بن بشار حدثنا أبو عامر العقدي حدثنا خارجة بن عبد الله عن نافع عن ابن عمر، daga Ibn Umar yace anna Rasulullahi qala, annabi yace inna Allaha, haqiqa Allah, ja'ala al-haqqa, ya sanya faɗin gaskiya, ala lisani Umara. Kun gani ko ya ƙara fito mana da karatun, a bisa harshen Sayyidina Umar, wa qalbihi, an sanya gaskiya a zuciyar Sayyidina Umar. Da ce falalar da a maganar da Sayyidina Umar zai yi, gaskiya zai faɗa. Allah ya sanya mar shi ma in ya faɗi magana abin nan sai kaga ta tabbata, magana ce ta tabbas, magana ce ta daidai, an gane, magana ce da Allah ya yarda da ita. Wannan ita ce mai darajar da ɗaukakar ta Sayyidina Umar da ake gaya maka. Wa qala Ibnu Umar, Ibnu Umar yace ma nazala bin nas amrun qaddu, babu wani lamari da ya taba sauka ga mutane da dai, inji Ibnu Umar. Faqalu fihi, suka faɗo ta magana akan wannan abun. Wa qala fihi Umaru, Sayyidina Umar ya faɗo ta magana akan wannan abun. Aw qala Ibnu al-Khattab fihi, ko kuma cewa Ibnu Khattab ya faɗo ta magana akan wannan abun. Illa nazala fihi al-Qur'anu, sai al-Qur'ani ya sauka ala nahwi ma qala Umar, daidai kwatankwacin daidai da abin da sai na Umar ya faɗa. Shi kaga abin da annabi ya faɗa ya faɗa kenan, ya ce in yakun an muhaddathuna ko in yakun almulhamuna, idan da wanda ake kimsa musu faɗin magana ta daidai a bakinsu, an gane, a cikin al'umma ta Sayyidina Umar ne. To gashi kuwa kana ji Ibn Umar yake cewa ba za a taɓa samun wani al'amari ya sauka ba na wani hukunci ake nufi, wani abu ya sauka na wani hukunci, mutane su ce to ai muku muna ganin kaza da kaza da kaza kafin a saukar da Alkurani ba. Sai na Umar ya ce ni ko ina ganin kaza da kaza ne, sai kaga Qur'ani ya sauka a irin yadda sai na Umar ya faɗa. Kaga yana daga cikin almuhaddathuna din kenan, yana daga cikin almulhamuna, yana daga cikin wanda da annabi yake cewa ja'ala Allahu al-haqqa ala lisan Umar wa qalbihi, duk abin da ya faɗa sai kaga yayi daidai da Alqur'ani, gaskiya ce mana. Qala al-Imam Ahmad: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال كنا نتحدث. طارق بن شهاب yace mun kasance muna tattaunawa a junanmu, muna cewa anna Umar bin al-Khattab, kaga Umar dan Khaddabu, yandiqu ala lisanihi malikun, kai mala'ika ne yake magana a harshen sa. Mun daɗe muna faɗa irin wannan maganganun, to ai da mun annabi ya faɗa. Mun daɗe a junan muna tattauna wancan, kai sai na Umar mala'ika ne yake magana a harshen sa, saboda duk maganar da zai faɗa ba za ka ji an samu kuskure ba. Duk maganar da zai faɗa ga in ba mala'ika ne ya dosa a ko yadda muke malam gashi nan, duk maganar da zama mala'ika kwaba muke yi, shirme muke ta faɗe, ba za ka ga mun dace ba. Shi ko duk inda sai na Umar ya yi magana sai ka ga maganarsa ta zama daidai ne. Shine ya ce kai a junanmu mun sha tattaunawa mun ringa cewa kai mala'ika ne yake magana, yake tattaunawa, yake magana akan harshen Sayyidina Umar. Muwafaqat Umar li rabbih. Mudora eh wai muwafaqat Umar li rabbih, irin wato dacewar da an gane Sayyidina Umar ya ringa yi, ina fatan an gane ko kuma irin dacewa, irin daidai, irin magana daidai da abinda Sayyidina Umar ya faɗa, sai Allah ya bi irin maganar Sayyidina Umaru, sai a saukar da hukunci ko ainihin a saukar da aya ko a saukar da magana irin yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Ita ce muwafaqatu. Muwafaqatu shine ka ce ra'ayi, ka faɗi ra'ayinka, Allah kuma ya ce wannan ra'ayi na Sayyidina Umar yana kansa. Sai wannan ra'ayi na Sayyidina Umar da ya faɗa sai yayi daidai da abinda Ubangiji ya saukar, sai yayi daidai da abinda Ubangiji yake so. Shine ma'anar muwafaqatu Umara li rabbih.
Shi zai je Roma. قال الإمام البخاري: حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا هشيم عن حميد عن أنس، daga Anas قال ya ce قال عمر، Umar ne da bakinsa yake faɗe, ya ce wa faqatu rabbi fi salasin, magana ta ko abin da na faɗa ko ra'ayina yayi daidai da na Ubangiji na. Wa faqatu rabbi fi salasin, a uku, a abu uku, ya ce abin da Ubangiji, abin da na faɗa shi Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Ya ce abubuwa guda uku ni na faɗe su, kuma Ubangiji ya ce na yi daidai, ya saukar da hukunci kan magana ta, kan ra'ayina, kan abin da na faɗa. Ga su. Fa qultu, sai na fata faɗe na ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla. Ya Rasulallah, ni ko shawara, maqamin Ibrahim, mu ko mu je daidai wajen mu mu ringa sallah, mu riƙe wajen mu na sallah. Idan mun yi dawafi, mun gama dawafi, inda za mu yi sallah raka biyu nan ta dawafi, mu ringa zuwa mana daidai santar maqamu Ibrahim. Yana nan kamar nan ce Ka'aba, ga ƙofar Ka'aba, an gane? To in kaɗan tawo kaɗan zuwa nan inda nake, a daidai nan maqamu Ibrahim yake. Har yanzu har gobe wannan magana sai Allah ya ce an yadda. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da aya, wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Magana ni na faɗa, ni na kawo wannan shawarar, in ji sai na Umaru. Sai Allah ya ce ku riƙi maqamu Ibrahim wajen sallah. Ba muwafaqa wata ba ne wannan. Sai na Umar ne ya kawo wannan shawarar. Sai na Rasulullahi kafin ya ce na yarda, sai Allah ya ce na yarda. Aka saukar wa da sai na Rasulullahi aya, har yau kana karanta ta, kullum muna karanta ta, wattaki zu Ibrahim masali ga nan Ka'aba wajen hana kama za su yi, amma akwai yanayin da za ga ba kowa, filin madafin ba kowa, sai ka zo daidai santar sai ka yi. Shine wannan magana ta farko da sai da na Umar yake cewa, an gane, na ba da shawara, Allah ya ɗau shawarar tawa. Na ba da shawara, Allah ya ce ina kan shawararka. Ta ɗaya kenan. Ta biyu, kuntu, na ce, ayatul hijabi, ya ce da ayar hijabi. Kuntu, ni na faɗa na ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, lau amarta nisa'aka, ya Rasulallah, shawara baka ji na lau ba, ba fa umarni yake ba annabi ba, aminin annabi ne, wazirin annabi ne. To amini ko ai zai iya ba amini shawara ko? Ya Rasulullahi, ni ko shawara ta, da za ka umarci matanka an yi hata jibna, gaskiya a daina shiga gidanka kowa da kowa, a sa musu hijabi. Hijabi na rashin shiga gida ake nufi, ba hijabi in sun fito kasa sa hijabi ba. Wai dama in matan annabi sun fito ba sa hijabi, a'a, ba haka ake nufi ba. Da gidan annabi, fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajiru. Ya annabin Allah, mutumin kirki shiga gidanka yake ya musu magana, wal fajir, akwai fajiri ma, dan a cikin su akwai munafukai, su ma shiga suke su musu magana. Ya Rasulullahi, ya kamata yi matan ka sa musu hijabi, ba wanda zai ƙara ganin su ya musu magana. Gada ga za ka je ka zauna da kai da Aisha ku tattauna ku yi magana, illa min wara'i hijabin. Ya Rasulullah, duk wanda yake son ganin matanka ko zai magana da su, sai min wara'i hijabin, tana cikin ɗakin ta, kai kuma kana tsoro, ko tana cin bayan hijabi, kai kuma ka zo ka ce, a ya Aisha, ina gaisuwa kaza kaza kaza, tana magana kuna magana, amma ba ka zo gabanta ba kana kallanta tana kallon ka, duk da babarka ce, iyayenmu ne, amma duk da aka ce a sa wannan hijabin. Sai da Umar ne ya kawo wannan shawarar, ba kishi ba ne. A take a nan fa nazalat ayatul hijabi, sai Allah ya saukar da ayar hijabi. Ko ba haka ba ne? Allah ya saukar da ayar hijabi, aka ce kada wanda ya kara, an gane, wala tabarrajana tabarrajal wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula. An gane, aka yi ta kawowa, shikenan aka ce kar wanda ya kara shiga illa min wara'i hijabin. Wajtama nisa'un nabiyyi, sai da na Umar shi yake ba mu labarin nan na uku, ya ce matan annabi sun taru fil ghairata alayhi, kawai saboda tsabagen yi wa annabi kishi kishi kishi. Na fata an gane, akan Mariya ne fa, saboda me ya shiga ɗakin, yake shiga ɗakin Mariya bai wasa, saboda me ta yi da shi.
Suka taran mar duk tattaunawar kihi ne. Na zo na same su, ya same su a tattare. Faƙultu lahunna, ya na ce da annaba, asa rabbahu, asa rabbuhu, ya kusanta ga ubangijin Allah, in ɗallaka kunna, idan ya sake ku, an yi budilahu azwajan. In taru kuna makiyi, yanzu Ubangiji ya ga dama duk in ya sake ku sai Allah ya canza mar matan da khairan min kunna, sun fi ku alkhairi, za ku zo ku azzaba annabi, ku kwararraba annabi. Ce Ubangiji in ya ga dama yanzu in sai ya ce ya sake ku gaba ɗaya, kuma a canja mar ku wanda suka linka ku komai da komai. Kishi ne na sayyidina Rasulullahi, shi ya faɗi wannan kalmar. Ya ce fa nazala hadhihi al-aya, irin wannan aya sai ta sauka irin yadda ya faɗa cewa ko asa rabbuhu in dallaka kunna ko an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin abidatin sayihatin sayyibatin wa bakara. Sai suka yi mubus. Wallahi ko da ne ga taitayinta da Allah ki daina zakewa. A sai yanzu mace in ta san baka da yadda za ka yi, ka da ku talauci ya ishe ka, ga tsadar aure yanzu da ake fama da shi, sai da ta cin kashin ka na rantsa da Allah, saboda ta san ba za ka sake ta ba. Wani in ka sake ta kuma haka za ka zauna, wataƙila haka mutu ba za ka yi aure ba. To nan ma fa sababi ne na cin kashin mata da za ta ringa yi ma, na rantsa da Allah. Haka idan mace ta san ta kayi sa'a da aurenta, har ta fahimci haka, za ta gasa ka. Allah, hanyoyi ne na gasa mata da suke gasa maza. In ta fahimci ka dace, ita kyakkyawa ce, ko irin masu kuɗi ce, ko irin wasu masu daraja ce, za ta ringa gasa ka. In har kuma ta fahimci kai ɗin kana ko hakan ya burge ka ɗin, in ko ta fahimci kai a banza ma man kare, ka gane da kyau ko, to wallahi ba ta ringa gasa ka ba. An gane, dan yanzu zaka yi cewa kawai fige malam menene, amma an ta fahimci kalalle ka kanta ya burge ka, kimarta da darajar danginta ya burge ka, za ta ringa wulaƙanta ka, na rantsa da Allah. Idan kuka haifi yaya da ita da yawa, shi ma ta ringa gasa ka, saboda ba za ka yi sakinta ba. Da an ta zo kai yaya 15, ina za ta kai, ina za ka kai su? Dole a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Ballantana yanzu ma da wata shegantaka ta fito, sai a ce wai ka bar mata gidan, a zalunce ka, a cuce ka, a zo ma da shari'a ta kafirci, a ce ai dole ka bar mata gidan, ita za ta bari. An Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce Ibn Umar ne yake ba mu labari, ya ce lamma tufi Abdullahi bin Ubayy, lokacin da Abdullahi dan Ubayy ya rasu, ja ibnuhu Ibnu Salulu fa, munafikin nan, shugaban munafikan duk duniya tun daga na farko har na ƙarshe. Annabi ya fita, malam duk mutuncin ba za mu karrama shi ba, ba za mu girmama shi ba. Jama'a, ku rinka kallon wanda duk ya karrama muku, ya girmama ku, ku girmama shi. Annabi ne ya koya mana wannan ɗabi'ar mala. Ya tsaya zai masa sallah, duk nan ne ya nema. Fa haza Umar bin al-Khattab bi sawbihi, ga mahallin karatun muwafaqa ɗin nan da aka gaya ma, sai na Umar ya jari ga sayyidina Rasulullahi, ya ce ba za ka yi mar ba. Fa qala, ya ce tusalli alaihi, dan me za ka yi masa sallah? Wa huwa munafiqun, munafiki ne, shugaban ma na munafikai da Allah ya faɗa a Qur'ani ya tona ma asiri. Ba munafiki ne na ɓoye ba, munafiki ne na zahiri, dan wuta ne. Wa qad haka Allahu, alhali kuma Allah ya hane ka an tastaghfira lahum, ya ce kakka nema musu gafara ma. Qala, annabi ya kwabe hannunsa, billahi da haka ya faru, kwabe hannunsa ya ce inna ma khayyarani Allah, la ilaha illa Allah. Mala annabi yana da karamci kaji, annabi yana da kirki ƙarfi. Allah ya ce Allah zaɓi yaban, ba ce yi kadan nema musu gafara ba, zaɓi yaban, au akhbarani, ko kuma labari Allah yaban, domin cewa yi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ba cewa yi la tastaghfir lahum ba. Kai baka bayyana karatun ba. Cewa i ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, ko kuma a'a, in ma ba zaɓi ba ne, labari Allah ya ban. Da ka nema musu gafara da baka nema musu gafara ba, in tastaghfir lahum 70 marra. Ni dai Zabi nake baka, inda zaka nema musu gafara so 70 ma, falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Faqala saziduhu ala 70, sai ya ce to ni zan ƙara akan 70 din ma ko Allah zai gafarta mana. Dan haka ba umarni Allah ya ban ya ce kada yi ba, kai ne baka banci karatun ba. Ƙala ya ce fa salla alaihi rasulullah, sai annabi kawai ya yi masa sallah. Wa sallaina ma'ahu, inji Ibnu Umar ya ce mu ma muka yi sallar, ba dole mu ba, ai dole a gaida mai nadi, mu ma muka bi aka yi sallah tare da mu. Sun ma anzalallahu alaihi, a take nan sai Allah ya saukar, an bi shawarar Sayyidina Umar, wala tusalli ala ahadin minhum, kar ka ƙara sallah. To ka ce hayyara ni ko zabi aka ban, to yanzu ba zabi. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Iri irin su Ibnu Salulu shugaban munafikai, kar ka kare musu sallah idan suka mutu har abada, har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka ƙara tsayawa kan kabarinsa ka ce zaka nema maka gafara. Innahum kafaru billahi. Ba an bi shawarar sai na Umar ba ne? Nan ba muwafaqa bace ta sai na Umar, domin sun kafircewa Allah wa rasulihi, sun kafircewa annabin Allah, wa matu wa hum fasiquna, sun mutu suna fasikai fajirai. Malam nan ba magana ba shi ya ce kada kai ba, Allah ya hane ka, annabi ya ce zabi aka ban, to yanzu ba zabi, an ɗau shawarar sai na Umaru. Wannan ba muwafaka bace da Allah, wannan ba daraja bace, ba ɗaukaka bace daga irin ɗaukakar sai na Umaru. Malam mutum ne mai kima mai daraja sai na Umaru gaji da zai magana Allah ya ce ina bayan maganar ka, ya ce sai na Rasulullah ayi kaza, Allah ya ce ina bayan sai na Umar ayi kaza din, ya Rasulullah ayi kaza, Allah ya ce ina bayan sai na Umar ayi kaza din, ya annabin Allah. Wannan mutumin sai na Umaru mutum ne mai daraja a wajen Allah kaji. Qala al Imam Muslimun حدثنا عقبة بن مكرم الأمي حدثنا سعيد بن عامر قال جويرية بن أسماء سنن مجني أخبرنا عن نافع عن ابن عمر دقى ابن عمر قال يتي قال عمر سيدنا عمر يتي وافقت ربي shawara ta yi daidai da shawarar Ubangiji, ko abin da na tafi a kai, abin da na faɗa ya yi daidai da abin da Ubangiji shi ma ya nufa, shi ma ya faɗa. Fi salasan abu uku, fi maqami Ibrahim, maqami Ibrahim ni na ce a ringa sallah a wajen, wa fil hijabi, a wajen hijabi ni na ce annabi ya sa wa matansa hijabi, ba kowa ne zai ringa shiga gidansa ba. Wa fi usara badarin, haka na a wajen ribatattun ainihin yaƙin Badar da aka kamo ahali Badar mutum 70 aka kamo. Shawarar da na ba da cewa ne duk ayin yanka su. Sai da na Rasulullah ya ce ni ina ganin a ɗora musu fansa. Sai na Abubakar ma ya ce ni ina ganin a ɗora musu fansa. Sai Allah ya saukar yawa sai na Rasulullah ya faɗa, ya ce dan me zaka ce a ɗora musu fansa? Dan me ba a ɗau shawarar sai na Umar an yanyanka su ba? An gane a ƙarnata ƙasa, ƙasa ta yi ƙarni, yanyanka su dan me? Haka Allah ya ce da sai na Rasulullahi ba ɗau shawarar sai na Umar ba. Ina ganin matsaya nan ko? Dan na ga abin da yawa muwafaqatan din ko? Eh, da yawa. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, za mu tashi hadisin Imam al-Bukhari ko? Gashi nan ko? Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Sai mun haramta su din neman sa alama a nan darsun.
Wannan hadisin da aka karanta na bayan sai na Umar da Allah ya sako sa akan wannan yi wa daina yi wa munafikai sallah. Yana daga cikin wanda wancan hadisin da wannan yake kawowa.
To.
Baya ƙara sawa ya faɗi martabar wannan ayar da Ubangiji ya ta sauka aka yi sako ɗinsa, sai ya ce kawai ai Ya raina annabi.
Ya yi wa annabi rashin kunya. Yanzu billahi kaji, yanzu dan Allah, yanzu dan Allah, inda a misali cewa gashi dai yanzu kar ka ya Rasulullahi shawara ta kakkawa munafikin nan sallah. Ya ma ja annabin misali, annabi ya ma ya ce a'a ni sai na yi din, dan ni ina ganin ba cewa aka a'a ba shawara aka bani, sai Allah ya saukar da cewa kakka ƙara sallan nan a gare su. Yanzu da a ce ɓatinci sayyidina Umaru ya ɓata wa sayyidina Rasulullahi, Allah zai goyi bayan haka?
Ce akwai wani rashin ladabi a ciki ma, ko da ɗan gangane ne rashin ladabin, wallahi sai an razanar da me, wallahi sai an faɗi sai na Umar an ja kunne. Kai ka san yadda Allah yake son annabi kuwa? Da sai an ja kunne an ce kar ka ƙara abin da kai, ko ba haka ba ne? Kar ka ƙara inda da rashin ladabi a ciki ko daman da gayya ne ai, shi so yake ci mutuncin Sayyidina Umar din. Shi daman da gayya ai, shi daman wannan abu ne wanda aka ɗau kwangila, aka gayyato shi, aka ba da kwangilar cewa a ci mutuncin annabi, tunda ya tsallake ma ya ci mutuncin annabi. Irin ladabin da ya kamata a yi wa annabi na magana, irin abin da ya kamata yanzu cewa aka yi, duk abin da sahabbai suka yi ka nema musu mafita kyakkyawa. Idan kai a iya mugun tunaninka, a iya daƙiƙancinka, a iya ainihin wato tunaninka gwala-gwaji, sai kake ganowa cewa kamar abin da suka yi ba daidai ba ne, ko ba haka ba ne ko? Sai aka ce a'a, kyala wannan tunanin naka, ka ce gwala-gwaji ne, nema musu kyakkyawan mafita shine daidai. Sabon annabi fa, to ya annabi a ce ya yi wani abu ka ce ba za ka nema masa kyakkyawar mafita ba? Annabi Muhammadu, annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce bari in mar wata mummunar ma'ana ni, saboda me? Saboda tunaninka gwala-gwaje ne ko mahaukacin tunani ma, ba ma gwala-gwaje ba, ko ba haka ba? Sabon annabi bayan Allah nagari, an ce duk tunaninka da ka ga kana tunaninka ba su wata mummunar fasara ko, aka ce kar ka yi. An gane ko ma tunaninka ka ce tunani na gwala-gwaje ne, tunani na na auka ne, na fata an gane, kyakkyawar manufa za ka ba su. Yaya kuma annabin Allah? Allah malam, duk magabata haka aka ce yayiwa, haka aka yi waɗannan bayan Allah. Sun fi ƙarfin a ce wai sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama sa ce wai reni ko wulakanci ko kuma wani rashin ladabi. An gane, Allah ya yabe su a Qur'ani, sun man ladabi cikakke, ya yabe su a Qur'ani a gurare daban-daban daban-daban. Kuma da haka ne kai a karan kanka yanzu mai tunani din naka din sai ka ce, ah to yaya ba yawa sai na Umar fada ba? Ya Allah ya goyi bayan annaba a wannan sai na Umaru, a wannan shawara da sai na Umar ya kawo, shawara ya kawo, ai ji za ka ina cewa laulau ba umarni yake ba annabi ba. Ai ya Rasulullahi, ni ko a gani na, ni kuma a fahimta ta, ayar can ta kakkai musu sallah, yaya za ka yi musu? Kuma ba da shi ake sallar ba? Ibn Umar cewa i wa salla wa sallaina ma'ahu, hadda sai na Umarin aka yi. Amma take nan Allah ya sauka cewa wala tusalli ala ahadin, ko an gane, mata abadan, mata abadan, wala taqum ala qabrihi. Ba goyon bayan magana sai na Umar akai ba, inda yayi mar rashin ladabi. Amma kaga ya kawo wannan ayar saboda ba ita bace manufarsa, sai ce ya ci mutuncin annabi, su kuma wawayen nan da suke gabansa sai a nan nurkawa sai na Umar ashar. Na rantsi da Allah haka suke, wai ya zubi Allah. Idan kuma burin kenan, abin da ake buƙata kenan, a ci mutuncin waɗannan bayan Allah saboda a ruguza addinin Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan fitintunu na zamani, Allah ka kashe mu ba tare da mun je ma da irin wannan fitina ta zamani ba. Allah ka tsare mu, ka tsare ƴaƴayenmu. Allah ka tsare mu, ka tsare ƴaƴayenmu, ka tsare matayenmu, ka tsare al'ummanmu. Ya Ubangiji, ka tsare gabanmu da bayanmu. Ya Allah, ka ba mu cikakken imani da tabbata kansa da mutuwa a kansa. Ya Ubangiji, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Waɗannan fitintunu na zamani, Allah ka tsare mu da shi. Allah ka kashe mu gaira mafatunina. Allahumma faqbidna ilayka gaira mafatunina, wa idza aradata bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka gaira mafatunina, faqbidna ilayka gaira mafatunina. Allahumma inna nas'aluka fi al khairati wa tarka al munkarati wa hubb al masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.